Maganin basir wanda yake sa kumburin ciki ko yawan fitar da iska, yawan tusa, ko kuma wanda yake hana cin abinci, ko wanda yake sa tashin zuciya. Auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta yawan cushewar ciki, za ka ga ka wuni baka ci abinci ba amma baka jin yunwa, kaga baka sha'awar abinci, ko kuma idan ka ci wani abincin za ka ji cikinka ya rikice, ko zuciyarka ta riƙa yawan tashi, kana yawan tsattar da yawu, ko kuma cikinka ya kumbura, kaga kana yawan fitar da iska bini-bini, ka fitar da iska kuma babu wari, ko kuma wanda idan ya ji toilet in ya je yi zai ɗau lokaci yana ƙoƙarin ya yi amma ba zai fita ba. To dukkan waɗannan matsaloli, ga wannan fa'ida mai sauƙi, a haɗa ta a yi amfani da ita, insha Allahu za a dace. Abin da za ka nema abubuwa guda biyu ne. Da farko za ka samu ganyen zogale, sannan abu na biyu za ka samu tsamiya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za ka samu. Da farko za ka samu tsamiya, za ka samu kamar guda uku a yanda take dogwayenta, sannan ka samu ganyen zogale, ko da busasshe ne ko kuma ɗanye, za ka samu madaidaici amma ba da yawa ake so ba. Sai ka haɗa da ruwa kamar kofi 3, sai ka dafa. Za ka iya ɗan sa sukari kaɗan kamar rabin cokali. In ya dahu za ka sauke a tace, sai a zuba a flask ko a zuba a wani abu a ajiye inda ba zai lalace ba. Sai a kasa shi kashi uku, kofi 3 kenan, a sha kofi 1 yau bayan an ci abinci, ba za a sha ba sai washe gari. Haka za a yi tsawon kwana 3. Insha Allah aka yi amfani da shi za a dace kuma za a rabu da wannan ciwo. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Za ku iya bibiyar mu a Facebook ko Instagram ko TikTok a Mai Jalalaini ko kuma Dr. Mai Jalalaini. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.